Bahira wani babban malamin Yahudawa ne, yana da zurfin ilimin Injila da Attaura. Yahudawa suna matuƙar ji da shi tun kafin zuwan farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahira ya karanta a cikin littafin Injila da Attaura bayyanar annabin ƙarshe, wato cikamakon annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rana, lokaci, wuri da kuma alamomin da za su bayyana a tattare da shi a lokacin da ya bayyana. Ya kuma karanta cewa zai fito ne a cikin jinsin Larabawa, wanda yake ƙunshe da alamomin gajimare na masa inuwa, taurari za su bayyana a sararin samaniya, kuma sannan yana ɗauke da tambarin annabta a bayansa, wanda hakan ya sa Bahira nufar inda ya karanta annabi zai bayyana, wato ƙasar Sham, domin Larabawa suna zuwa ƙasar kasuwanci. A daidai wannan lokacin sai ga ayarin Laraba wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da baffansa Abu Ɗalib ke ciki. Nan alamomin Bahira ya fara bayyana, bi ma'ana Bahira ya hangi gajimare na yi wa tawagar Laraba inuwa. Nan Bahira ya shiga dube-dube domin ganin a wani ayarin Larabawan gajimare ke musu inuwa. Nan idan Bahira ya kai ga tawagar farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da baffansa. Tawagar ta su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tsaya domin hutawa a dab da shiga ƙasar Sham, wanda gajimare ya musu inuwa. Nan dai Bahira ya shiga nazarin waye a cikin ayarin gajimare ke masa inuwa. A wannan gaɓar sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi, nan gajimaren ya bar kan ayarin. Nan dai Bahira ya mai da hankalinsa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance shine ɗan ƙarami a cikin ayarin Larabawan. Duk alamomin da Bahira ya karanta duk sun bayyana, sai dai ƙwaya ɗaya tak da zai tabbatar masa cewa shine annabin ƙarshen zamani, wato tambarin da ya karanta cewa akwai shi a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan dai Bahira ya nufi wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yaye masa mayafin da ke shimfiɗa akan kafaɗarsa domin ganin shaidarsa ta ƙarshe, wanda idanuwan Bahira ya yi tozali da shi, wato tambarin annabta da ke bayan farin jakada, wanda ya tabbatar wa Bahira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa. A wannan gaɓar Abu Ɗalib ya juyo zuwa Bahira, nan Bahira ya shiga sanarwa Abu Ɗalib waye shi da kuma sanar masa da cewa wannan ɗan naka shine annabin ƙarshen zamani. Ya shawarce shi da kada ya sake ya shiga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙasar Sham, domin muddin Yahuda suka gano shine cikamakon annaba, to lalle za su hallaka shi. Nan take Abu Ɗalib ya dawo da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gida. A nan zan dakata. Ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.